Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Takaddama wallafar Amina Slimzi. Da Afi da Mina bayan sun taso daga makaranta, gidan Alhaji Abba suka yi branch kamar yadda suka tsara. Da farar su suka rinka gaisawa da ma'aikatan gidan, ana yi musu oyoyo har suka dangana da falon Hajiya Aisha mahaifiyar Hilal. A nan suka tarar da Abba shi ma kasantuwar Juma'a ce yana gida bayan masallaci saboda ganawa da mabukata da masu zuwa ganinsa. Oyoyo Ummul Khairi, oyoyo Aminatu, 'yan mata. 'Yan matan nawa ne haka da rana tsaka? Ai na yi kewarku. Cike da fara'a momi ke maganar. Jifa da jakarta Afi ta yi akan kujera saboda ranar da ta kwaso, ta cire ɗan kwali ta ajiye a jikin momi. Ta ce gaskiya momi na gaji sosai, yau fa akwai rana, ga yunwa ina ji. Tallafa ta momi ta yi cike da ƙaunar yarinyar ta ce ya haƙuri 'yar momi, ai gashi kun dawo ko, yanzu sai ku watsa ruwa ku ci abinci ku huta, sannan an zo a yi min hutu ne? Ina waɗannan yaran masu kukan tsiya, musamman wannan ɗan Hilal ɗin mai nanannen hanci. Sai lokacin ne Abba ya yi dariya ya sa baki ya ce ai dai mijinki ne idan kika yi masa tsiya. Afi da Mina suka yi dariya suka durƙusa har ƙasa suka gaida Abba ya amsa. Momi, ba weekend muka zo yi miki ba, yanzu ma akwai matsala da ta kawo mu. Da sauri momi ta kalli Abba cikin damuwa ta dubi Afi wadda ita ce ta yi maganar, ta ce ‘yata wace irin matsala kuma? Ta ce matsala ce akan Anti Hani da yayi Hilal. Gaban momi ne ya yanke ya faɗi, cikin zuciyarta ta ambaci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba dai faɗin nasu da suke yi suka ci gaba ba. Shi dai Abba kallon su kawai yake yi yana jiran bayani. Afi ta numfasa ta haɗi wani yawo mai ɗaci sannan idanuwanta suka kawo ruwa ta girgiza kai. Mina ce ta karɓe maganar ganin Afi na shirin yin kuka. Ta ce ko ɗayan momi, kawai akan rasuwar Anti Janan ne. Tun bayan rasuwarta da muka koma gidan kullum cikin kuka suke da damuwa. Har ɗakin da suke shiga duka su biyan su taru su yi ta kuka haka kawai, kuma musamman Anti Hani kullum cikin damuwa take. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na san za a rina hakan amma ni zan yi wa tafkar hanci. Cewar Abba ya miƙe tsaye ya kalli momi wadda idanta ita ma ya kawo ruwa. Ya ce zan kira Hilal da Hanan ɗin, zan tara su, duk hukuncin da na yanke musu dole su bi shi tunda ba sa jin magana. Hakan shine maslahar da za mu kawo ƙarshen abin. A sanye momi ta ce wani irin hukunci kuma, ko ma wani iri ne zaki gani. Yana faɗin haka ya fice. Afi da Mina suka kalli juna cike da tsoro, musamman Afi wadda hantar cikinta ya kaɗa, bata san hukuncin da Abba zai yanke ba. Ita ma momi bin bayan Abba ta yi da kallo sannan ta dube su ta ce mu je ku ci abinci. Afi ta ɗaga momi a sanyaye suka nufi dining. Kwance Ummi take babu lafiya tun bayan rasuwar Janan take cikin damuwa da tashin hankali. Yau ma tun safe take koke-koke tana faɗin kai cona. Duk yadda Alhaji Kabiru yayi ta faɗa masa menene yasa take faɗin hakan, amma ta kasa saboda da kunya ta faɗa masa irin huɗubar sheɗaɗɗin da ta dinga yi wa Janan akan yar uwarta. Sai gashi ba su ci kuɗin ba kuma buƙata bata biya kuɗin sabulu ba tunda ta haifo yara biyu kuma ta kwanta dama. Kuma yaran mamata. Yayyan Janan ne Hassan da Husaini wanda mutuwar Janan ɗin ta dawo da su daga Dubai, su ne suka shigo falon suka kalli Ummi suka kalli abban su, sannan suka yi wa kansa masauki a kujerun falon kamar su ɗaya don ko bambance su ba a yi. Ɗaya daga cikin su ne ya buɗe baki zai yi magana, wayar abban su ta yi ƙara. Da sauri ya ciro ta aljihu, ya ga yayansa ne ke kiransa. Cikin azama ya danna ya kara ta a kunne tare da yin sallama. Daga can ɓangaren Alhaji Abba ya shaida masa bayan sallar la'asar yana buƙatar su zo dukkaninsu domin mitin ɗin gaggawa akan abin da ke faruwa. Babu musu ya amsa masa sannan ya dubi Ummi ya ce Alhaji Abba ne ya kira ni akan za mu je can gidan bayan la'asar akwai mitin ɗin gaggawa. Gaban Ummi ne ya yanke ya faɗi, zuciyarta ta shiga yi mata wasuwasi. Ko dai abin da ta yi ne Janan ta sanarwa da 'yar uwarta kafin ta rasu shine za a yi mitin a kanta, to idan ba haka ba menene ya taso? Idan kuwa haka ne kafin a tare ta da maganar suna zuwa za ta tona wa kanta asiri ta roƙi gafara. Cikin damuwa Hanan ta dubi Hilal tana kwance a ƙirjinsa bayan ya gama waya da Abba ta ce Allah ya sa dai lafiya, dan na ji yanda Abba ke magana cikin tashin hankali, Allah ya sa ba wani abin ne ya faru ba. Hilal jiki babu ƙwari murya a sanye ya ce da wuya gaskiya, yanzu tashi ku shirya yaran nan ke da nani ɗinsu sai mu je gidan mu ji me ya faru. Ta miƙe Zaune jiki babu ƙwari, ta sako daga kan gadon ta nufi wajen da Safiya ke rainon yaran. Dukkanin ɗaukacin zuri'ar gidan Mai Dala babu wanda bai hallara a cikin mintunan da basu wuce 30 ba. Kamar waɗanda aka hora wa usar duk sun hallara, cike suke a babban falo na gidan Sanata Alhaji Abba Mai Dala, wanda kowa bai san dalilinsa na zuwa wajen ba. Kiran gaggawa Alhaji Abba ya yi musu. Hanan tana durƙushe a gefe, hannunta riƙe da Little Janan wadda ke ta ƙananan kuka, tana ɗan jijjiga ta. Alhaji Abba da Alhaji Kabiru mahaifin marigayiya Janan suka shigo da sallamar su. Ganin fuskar Abba babu rahama ya sa hantar cikin Hilal kaɗawa. Ita kanta Hanan ɗin sai da gabanta ya faɗi. Mina da Afi kuwa sai zara ido suke yi kamar sun yi wa sarki ƙarya. Addu'a kawai suke yi a cikin zuciyoyinsu. Gyaran murya Alhaji Abba ya yi ya soma magana a tsanake. Na san dukkaninku ba ku san dalili na na haɗa wannan gagarumin taro ba. Kawai kira kuka ji daga sama. Dalilin da yasa na haɗa wannan taron akan Hilal da Hanan ne, waɗanda san ban ji daɗin abin da na ji suna aikatawa ba. A tunanina duk musulman ƙwarai zai yi imani da kaddara mai kyau da mara kyau. Sai na samu saɓanin haka daga gare su na rashin tawakkali da mutuwar 'yar uwarsu da suka kasa yi, wanda hakan yake neman taɓa zamantakewar aurensu. Hakan yasa ban yi ƙasa a gwiwa ba, na yanke shawarar yi musu visa daga nan zuwa jibi zuwa Egypt su koma da zama a can har tsawon wani lokaci. Akwai abokina yana aiki a jami'ar Azhar da ke ƙasar, zan haɗa Hilal da shi, zai nema masa aikin yi. Ba za su dawo ƙasar nan ba sai nan da wasu shekaru, wanda ne kaina ban san lokacin dawowar tasu ba, sai dai lokaci zuwa lokaci za su rinka zuwa gaishe mu. Sannan sai na tabbatar da lokacin tafiyar su ba su ɗauki wani abu wanda zai dinga ɗaga musu hankali akan yar uwar tasu ba, ko hotuna bana buƙatar su je da shi gidansu, kuma zan sa fulanin da Hanan ta zauna da su su dawo nan da zama har wani lokaci, duk da already na san an gyara musu gidansu na inda suke zaune suna kiwo, an yi musu gidan gona tun bayan faruwar al'amarin, don haka dukkan wani wanda yake wajen nan sai su yi ban kwana da su. Sosai hukuncin Alhaji Abba ya girgiza jama'ar da ke gidan nan. Nan da nan waje ya kaure da koke-koke. Ummi zubewa ta yi akan gwiwoyinta tana kuka mai cin rai, cike da takaicin rashin yarta. Gashi yar ta rasu, ga jikokinta za su yi nisa da ita, ba za ta samu ta rinka ganin su tana rage zafin mutuwar yar tata ba. Kururuwa ta saka a wajen tana ambatar kai cona kai can dukkan wani mai hali irin nawa da son zuciya. Allah sarki rayuwa, kana naka Allah na nashi. Ashe dukkan abubuwan da nake yi a baya duk hauka nake yi. Yar tawa ba za ta rayu ta dangwali arzikin da nake kwaɗayi ba. Kallo ne ya koma kanta, take kowa ya zuba mata ido. Alhaji Kabiru ya zagura yana kallon ta cike da al'ajabi da mamakin kalamanta wanda ke furtawa kamar wadda ta samu taɓin hankali. To ko dai ta samu taɓin hankali ne sanadiyar mutuwar yar tata? Da ƙyar yake nuna ta da yatsa cikin takaici ya soma magana. Haba ummin yara, dan me zaki rinka waɗannan kalaman kamar wadda ta samu taɓin hankali? Mutuwar yarki ke neman kwarkwantar da ke kome? Ke baki da imani ne kike furta waɗannan kalamai masu kama da wanda bai da imani? Cikin takaici Ummi take kaɗa kai, hawaye na gudu a fuskarta. Falon yayi tsit sai sautin kukanta kake ji. Share hawayenta ta yi ta soma magana cike da nadama, ta soma ba su labarin yadda suka yi da Janan tun farkon maganar auren su, da yadda Janan ta tsani Hilal, da yadda ta yi convincing ɗinta ta yadda da auren, da yadda suke gwagwarmaya da Janan akan yar uwarta, da irin ƙaunar da Janan take yi wa Hilal da Hanan. Cikin kuka ta ba da labarin dukkan abin da ya faru cike da nadamar abin da ta aikata. Kuka Hanan ta fashe da shi tana kallon Ummi kafin ta sunkuyar da kanta ƙasa tana jin raɗaɗin kalaman Ummi a cikin zuciyarta. Ga sabuwar ƙaunar ‘yar uwarta da ke ratsa ta a wannan lokacin. Ji take yi tamkar ta buɗe ido ta ga Janan su sake sabuwar rayuwa. Allah sarki Janan, zuciyarta cike take da ɗimbin alkhairi, zuciyarta fes take, babu komai a cikinta sai ƙauna ta hakika. Muryar Abba ce ta katse Hanan daga tunanin da take yi tace, dukkan abin da kika aikata kanki kika yi wa, kuma Allah bai baki damar cin galaba akan yarki na koya mata cutar da mutane ba. Allah ya shirye ki ya ganar da ki. Shine kawai abin da Abban Janan ya ce kafin ya miƙe tsaye da shirin barin falon saboda kunya da ta lulluɓe shi. Da ƙyar ya sauke ajiyar zuciya ya ce, ina mai farin cikin shaida muku cewa ranar Juma'a za a ɗaura min aure da mahaifiyar Hanan. Mun shirya kanmu, zan maye mata gurbin ɗan uwana. Farin ciki ne ya lulluɓe Hajiya Kaka, ta washe baki har haƙorin makanta sai da ya bayyana. Suka haɗa ido da Ummi, ta watsa mata harara mai cike da tsana da tur kafin ta ce, alhamdulillah Kabiru, gaskiya kayi tunani, Allah ya ba da zaman lafiya. Kaga lokacin da za a yi bikin yaran nan ma ita mahaifiyar tasu ta dawo cikin mu. Na ce ku sa bikin lokaci ɗaya tunda Ahmadu ya buƙaci auren Mina kuma an amince masa.
Ita Afida ma ta fidda Sudes tuntuni, mutuwar 'yar albarkan nan ce ta tsaye da komai. To sai a sa bikin su shekara 2, lokacin sun ƙarasa karatun su ko? Zufa ce kawai take karyo wa Hilal, ya rasa abin cewa. Duk badirin nan da ake yi zuciyarsa na can wani tunani. Babu abin da ke tada masa hankali irin yadda Abba ya zartar da hukuncin da ya san ko giyar wake ya sha bai isa ya ce ya canja ba, ya san halin abban nasa. Hanan kuwa farin ciki ne ya lulluɓe ta, jin Ummu za ta yi aure, ko babu komai ita ma za ta koma ƙarƙashin wani. Alhamdulillah, sai dai bakin cikin ta ɗaya, ba ta nan za a yi bikin tun daga kwanakin da Abba ya ba su. Ummi kuwa ga baki ɗaya ta rasa inda za ta saka rayuwarta saboda kunya. Har taron ya tashi babu wanda ya kalli inda take, tana zaune ta sunkuyar da kai cike da nadama. Kowa ya watse. Hanan ta zo gabanta ta tsugunna, ta ɗago kan Ummi suka haɗa ido. Nan da nan idon Ummi ya kawo ruwa. Ga nadama da take iya hangowa tsantsa a idon Ummi. Suka rungume juna suka saka kuka a tare. Da ƙyar Hanan ta lallashi Ummi suka wuce gidan Ummin gaba ɗaya. A falo suka tarar da Alhaji Kabiru ya rabka tagumi, yana ganin su ya miƙe da nufin barin wajen. Hanan ta riƙe masa ƙafa ta zube a ƙasa tana kuka tana nema wa Ummi gafararsa. Da ƙyar ya haƙura saboda kukan da Hanan ɗin take yi. A bedroom Hilal ya samu mominsa ya tsugunna, nan ya bata tausayi sosai, sannan ta soma yi masa nasiha akan zama da matarsa, akan su zauna lafiya, domin dukkan kaddarorin rayuwar da ya same su ta dalilin rashin haƙuri da sharrin zuciya irin nasu ne. Da sun yi haƙuri da juna da kau da zuciya da ba su faɗa wannan jarrabawar da suka faɗa ba. Sosai jikin Hilal ya yi sanyi, idonsa ya kawo ruwa, sannan ya rungume mominsa tamkar wani ƙaramin yaro. Haka take ta lallashinsa yana hawaye. Ita kanta zuciyarta ta karaya. Ganin ɗanta namiji tilo zai yi nisa da ita, ga kuka yana yi kamar ba zai daina ba. Cikin dare Hanan da Hilal suka yi ta kuka tare da rungume yaransu da hotunan Janan wanda ta yi dariya ita kaɗai, suna jin soyayyar ‘yar uwarsa a zuciyarsu, musamman Hilal wanda yake jin soyayyar Janan na yi masa yawo a jinin jikinsa. Ji yake yi tamkar ya buɗe ido ya yi tozali da matarsa ya nuna mata kulawa da soyayya. Da ƙyar suka lallashi kansu suka shirya kayansu saboda washe gari Abuja za su je, ta can za su tashi, a can za su kwana, sannan su wuce washe gari. Cikin dare Hilal da Hanan ba su rintsa ba bayan sun gama haɗa kayansu. Wajen ƙarfe 3 na dare Hilal ya umarci Hanan da su yi alwala su yi sallah, su roƙi zaman lafiya da kwanciyar hankali, sannan su roƙa wa ‘yar uwarsu gafarar Ubangiji. Haka ku suka yi, sun daɗe akan dadduma suna addu'o'insu suna kuka cikin takaici da nadamar abubuwa daban-daban na rayuwa har aka kira sallar asubahi suka gabatar da sallah, sannan suka haye kan gado. Janyo ta jikinsa Hilal yayi ya soma shinshinar gashin kanta. Ita ko ta lafe a jikinsa tana jin wani irin sanyi a zuciyarta wanda rabon da ta je shi har ta manta. Haka ya ƙara rungumota ganin ta lafe a jikinsa, domin ya lura tunda abin nan ya faru kamar ɗari-ɗari take ji da shi ko kuma tana jin tsoronsa. A haka bacci ya yi awon gaba da su. A can Abuja Ummu da Uncle Nasir da Abi ne su suka zaunar da su suka yi musu nasiha kamar yadda Momi ta yi musu. Sannan Abi ya yi mata alƙawarin bayan wata 6 zai kawo mata Unaisa, zai nema mata makaranta a Egypt ɗin saboda ta samu ‘yar uwa. Wannan ne ya sa Hanan ta samu kwanciyar hankali kaɗan. Da yammacin ranar ta shiga yi wa Maman Samha ban kwana, suka sha kukansu, sannan Maman Samha ta koya mata dabarun zama da miji da haƙuri da kawaici da kau da kai da kuma ba ta haɗi kala-kala wanda za ta yi amfani da su. Sun daɗe suna hira sai da Unaisa ta kawo mata Little Hanan ta tashi daga bacci tana kuka, sannan suka rankaya suka koma gidan. Da daddare ranar kwana suka yi ita da Ummu suna hira, nan Ummu take shaida mata yadda aka yi za ta auri Abban Janan ta dalilin Alhaji Abba shine ya roƙe ta wai ta dawo cikin su, da ƙyar ta amince. Karfe 10 na safe suna airport ɗin Abuja tare da ya Umar da ya Sudes da Ummu da Hajjaju da suka yi wa Hanan ɗan rakiya wadda ke ta faman kuka mai ban tausayi. Sosai Hanan ta ba su tausayi, su ma sai da suka koka. Shi ko Halal idansa yayi jajir tamkar garwashin wuta. Kau da kai kawai yayi yana saɓe da Hilal a kafaɗarsa, ita ma tana riƙe da matan. Haka aka kira su suka nufi jirgi suna ɗaga wa Ummu hannu. Kau da kai Ummu tai tana hawaye, bata so wannan hukuncin na Alhaji Abba ba, amma hakan shine zai sa su samu sassaucin rashin yar uwar tasu. Da ƙyar suka juya suka nufi mota, duk jikinsa a sanyaye saboda tausayin Hanan. Bayan shekara 2, Hanan ce ta rugo da gudu ta faɗa jikin abbanta tana dariya. Yana ɗaga ta sama yana ta cillata. Ajiye ta yayi yana waige-waigen neman ‘yar uwarta. A raɓe ya ganta a jikin kujera tana kallon su. Ajiye ta yayi yana waige-waigen neman ‘yar uwarta. A raɓe ya ganta a jikin kujera tana kallon su tana murmushi. Shi ma kallon ta Hilal yake yi. Ya san tabbas duk da baya gane su, Hanan ce ta yi masa oyoyo. Janan ke raɓa a jikin kujera tana murmushi. Suna da bambancin halayya sosai. Komai na Little Hanan irin na Janan babba ne tana yarinya, yayin da komai na Little Janan irin na Hanan babba ne tana ƙarama.
Ba ta da son hayaniya ko kaɗan, ga shagwabar tsiya. Limshe ido ya yi lokaci ɗaya mahaifiyarsa ta faɗo masa a rai. Har abada ba zai mance da Janan ba domin tana cikin jigo na rayuwarsa. Hanan da ta fito ta ƙofar baya, Little Hilal na biye da ita. Yaro ɗan kwalisa ga girman jiki tamkar ba ɗan shekara 2 ba. Rungume Hilal Hanan ta yi ta baya, ƙamshin turaren ta ya daki hancinsa. Ya limshe ido a hankali ya furta, "Ammi, I love you." Fakon idon yaran ta yi kissing ɗinsa a kuma ta ce, "I love you too, Habibi." Dukkan su yaran suka rungume su suna dariya. Kallon su Hilal yake yi yana dariya shi ma, dukkaninsu suka ƙara saka dariya. Da sauri Unaisa ta fito hannunta riƙe da book ɗinta da take dubawa. "Lafiya dai na ji gida ya kaure?" Ganin Hilal ya saba Little Hilal a hannunsa, ita ma tana riƙe da yaran suna selfie. Girgiza kai ta yi sannan ta ce, "Barka da zuwa ya Hilal." Cikin fara'a ya amsa mata, "Unaisar Abi, gobe sai Najeriya ko? Na san bacci sai barawo, za a je a ci bikin Sumina ko?" Kada kai ta yi tana murmushi cike da farin ciki. Cikin zolaya ya ce, "Yanzu idan na ce bizar ki bata fito ba, yaya za ki yi?" Zaro ido Unaisa ta yi tare da turo baki gaba ta yi cikin ɗakin Hanan tana musu dariya. "Ka saba da jan Unaisa, mu je dining, abinci ya zama ready." Ta yi gaba, yaran suka fara murna suka yi hanyar dining, Hilal na biye da su. Hanan ta ce, "Na ga alama ka saba da Unaisa sosai ko? Sai ku je ku karata. Yanzu dai ku tashi mu je dining, abinci ya zama ready." Ta yi gaba, yaran suka bi ta a baya suna ihun murna. Suka yi hanyar dining din gaba ɗayan su, Hilal na biye da su a baya. Haka suka ci gaba da rayuwarsu cikin so da ƙaunar juna. Amma har lokacin ba su manta da 'yar uwarsu Janan ba, sai dai sun rage kaso mafi yawa daga tunaninta da suke yi. Ita kuwa Hanan duk ran da Janan ta faɗo mata a rai haka take zama ta ci kukanta ta ƙoshi, daga baya kuma Hilal ya rarrashe ta. Mai sauraro, anan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Takaddama wanda Amina Slimzi ta wallafa. Fatan alkhairi ga ɗaukacin dukkan waɗanda suka bibi wannan littafi tun daga farkonsa har zuwa yau da muka kawo ƙarshensa. Da fatan Allah ya sada mu da dukkan alkhairan da ke cikin wannan labari, aka san haka kuma Allah ya kare mu. A madadin Abdulbasit Abdulmumin wanda ya ɗawainiyar sada mu da ku, Zainab Mai Agogo nake cewa sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon labarin namu na gaba.